To a nan kuma, shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP, Gwamna Bala Muhammad, ya nesanta jam'iyyar da yunƙurin Atiku Abubakar na haɗewa da wasu 'yan adawa gabanin zaɓen 2027. Ya bayyana cewa sun samu labarin Atiku Abubakar na ƙoƙarin samar da ƙawancen jam'iyyu, amma bai tuntuɓi jam'iyyar a hukumance ba. A wata hira da yi da wata kafar yaɗa labarai, Bala Muhammad ya bayyana cewa ba su da ra'ayin barin PDP ta shiga wata haɗaka da wasu 'yan adawa. Shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP ya ƙara da cewa sun san da yunƙurin Atiku Abubakar na kafa haɗakar jam'iyyu don tunkarar zaɓen 2027, amma bai yi shawara da su ba. Akan wannan dambarwar siyasa ne wakiliyar Muhasa TV Humaira Tijjani Abdulkadir ta ji ta bakin masani kan harkokin siyasa, Comrade Bello Basi Fagge.
Jam'iyyar adawa ta PDP ba da suke nuna wa wannan yunkuri na shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da yake yi na fito da sabuwar jam'iyya ko kuma shiga sabuwar jam'iyya wacce aka fi sani da SDP. Idan kika kalli jam'iyyar PDP, ko ana so ko ba a so, ita ce babbar jam'iyyar adawa a Najeriya. To yau a ce ta narkar da tikitinta, ita da take da structure, abin da ake nufi da turaku na siyasa a local government 774 na Najeriya, a gundumomi da muke da su duka a Najeriya, a kowace jiha 36 a Najeriya, tana da structure, tana da tsari, tana da ofisoshin jam'iyya da shugabannin jam'iyya, tana da kansiloli, tana da ciyamomi, tana da kowane irin mutum. Sannan kuma a ce lokaci ɗaya a ce ta zo ta haɗu da jam'iyyar da ko kansila ba ta da shi, jam'iyyar da akwai jihohi da dama ma wanda ba za ka iya cewa ga ofis ɗinta ba. Saboda haka wannan abu ne mawuyaci a ce gwamnoni su haƙura na jam'iyyar adawa ta PDP, a ce sun mara wa shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar zuwa sabuwar jam'iyya ta SDP. Ya saba da hankali, ya saba da daidai, kuma ya saba da tsarin siyasa na gari idan aka tsaya aka kalli abin da kyau. Ko haɗaka da aka yi a shekara ta 2015, akwai dalilai da yawa da suka sa wannan haɗakar tekwar jini a wajen talaka. Na farko, ba a taɓa yi wa talaka akwalan taku ba, ba a taɓa yaudararsa ba a ƙarƙashin tsari na haɗaka. Na biyu, za ki ga cewa mutanen da suka yi haɗakar ana ganin kimarsu, ana ganin mutuncinsu, domin ba su taɓa cin amanar talakan Najeriya ba, shine su Muhammadu Buhari. Amma da suka samu dama suka yi shekara 8 suna mulki, talaka sai ya gano cewa zaluncinsu da ɗaurewa rashawa gindi da suka yi a shekara 8 ɗin nan ya fi na tsohuwar gwamnati da suka nuna wa yatsa tare da cin fuskar talakawan Najeriya. To wannan ya sa a yanzu idan aka zo da sabuwar haɗaka, ba za ta taɓa yin tasiri a wajen talakan Najeriya ba, musamman waɗanda suke ƙoƙarin yin wannan haɗakar. Za ki ga cewa ana ƙoƙarin yin ta ne a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda a yanzu idan kika ɗauko martaba da daraja da kima ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin kaso 100 da yake da ita da, a yanzu ina tabbatar miki bata wuce kaso 1 ba, ko kuma in ce kaso 1.5. Bai kai guda ɗaya, bai kai 1% ba cikin 100, bai kai kaso 1 cikin 100 ba. Saboda haka idan kika kalli haɗakar da mutanen da suke cikin haɗakar, kina gani kin san cewa ma tafiyar ta fara da gurguwar kafa, saboda ba za ta taɓa tasiri a wajen talakan Najeriya mai hankali ba, domin an gwada su an gani. Da a ce ba a gwada su ba ne an gani, amma an riga an gwada su an gani. Saboda haka wannan abin da su jam'iyyar gwamnonin jam'iyyar PDP suka yi, babu shakka abu ne mai kyau, kuma su tsaya su tsayayya a jam'iyyar su ta PDP. Magana su cewa za su bi tsohon mataimakin shugaban ƙasa zuwa jam'iyyar SDP, gaskiya bata taso ba. Kuma idan kika tsaya kika auna abin a siyasance, abu ne mawuyaci a iya kai ga gaci.